عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Bin Baz da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan yini mai albarka na ranar Litinin, wanda ya daidai da 1 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 3, 2024 miladiya, don fara gabatar da tafsiri na Ramadan na wannan shekara, wadda Allah subhanahu wata'ala ya jarabce mu a cikin wannan shekara da rasuwar babban malaminmu, abokinmu, ɗan uwa, a Sheikh Muhammad Awwal, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda yake gabatar da tafsiri a wannan majalisi mai albarka a kowace shekara. Ya riga ya cikawa Allah alkawarinsa, kamar da Allah ta'ala ya ce: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai wasu mazaje wanda suka gaskata abin da suka yi wa Allah alkawari a kansa. Faminhum, daga cikinsu, man qada nahbahu, akwai wanda ya cika alkawarinsa, ya ci gaba da gwagwarmaya wajen karantar da sunna da yada sunna har mutuwarsa. Wa minhum man yantazir, daga cikinsu akwai wanda suna nan suna jira. Ire-irenmu da malamanmu, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon cikawa da imani, cikawa akan sunna kamar yadda suka cika akan sunna. Allah ya ba mu guzurin tardo su. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa, ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, ya kuma kula da zuri'ansa da ya bari. Ɗan uwa, rayuwar malami a cikin al'umma ni'ima ce wadda take mai girma, sannan karramawa ce daga Ubangiji mai matuƙar girma. Mutuwar malami da kuma mutuwar fuqaha'u waɗanda suke karantar da mu addini musiba ce wadda take mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya sanya taurari a sama wanda da su ake gane hanya. Masu bulaguro suna cikin sahara ko cikin teku ko cikin daji, da wannan taurarin suke gane gabas, su gane yamma, su gane hanya inda za su bi su je inda za su je. To haka kuma Allah ya sanya wasu tauraru a ƙasa, wasu taurari a nan ƙasa, waɗanda su ne malamai, wanda da su ne Allah subhanahu wataala yake haskaka al'umma. Taurarin da Allah ya halitta a sama ya yi ishara zuwa gare su da faɗinsa: wa bin najmi hum yahtadun. Da taurari su matafiya suke shiryuwa, suke gane hanya. Suratul Nahli aya ta 16. Su kuma taurarin da Allah ya halitta a ƙasa, wanda su ne malamai, Allah ya ishara zuwa gare su da faɗinsa: waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Kuma mun sanya su sun zama al'umma jagorori wanda suke shiryarwa da umarninmu, suke shiryuwa da umarninmu. Don haka malamai da suke ƙasa su ne taurari da Allah ya ajiye su domin su riƙa haskaka al'umma. Don haka sun cancanci a kira su da masabihu duja, wato fitilu wanda suke haskaka duhu. Sun cancanta a kira su da nujumul huda, taurari na shirya, wanda da su Allah yake amfani wajen karya da kuma rusa batattun mutane da makiya Allah da 'yan bin son zuciya.
Su ne jagorori, kamar ana tafiya ne a cikin jirgin ruwa. Duniya haka take, kamar wani kududdufi ne, kamar wani gulbi ne wanda aka hau wani babbar jirgin ruwa ana ƙoƙarin a tsallake. Haka duniya take, wato wani teku ne wanda yake mai zurfi, duk wanda ya fada ciki to nutsewa zai iya hallaka. Wannan shine misalin duniya. Jirgin ruwa shine abin da za a hau ya tsallakar da mu. To wannan jirgin ruwa din shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Malik ya ce as-sunnatu safinatu Nuh, sunna ita ce jirgin ruwan Annabi Nuhu. To matukan wannan jirgin su ne malamai. Kasan jirgin ruwa ba ya tafiya da kansa, sai an tuka shi. To malamai su ne wanda suke matuka wannan jirgin. Fahum rubbanus safin, su ne jagorori matuka wannan jirgin ruwa. Su ne humatuddin, masu bawa addini kariya, wanda suke shiryar da mutanen da suka ɗimauce, suka firgice, suka kutsa hanya wadda take ta hallaka, to su suke dawo da su kan hanya. Daka da su ne rayuwa take tsabtatuwa, da su ne rayuwa take tsarkakuwa. Su kamar rana ne a cikin yini, su kamar lafiya ce a tattare da gangar jikin mutum. Malamai kenan. Al'imamu Ahmad alaihi rahmatullah yake cewa, yana sifata malamai, ya ce yad'una man dalla ila al-huda wa yasbiruna wa binna wa yasbiruna minhum ala al-adha. Yace suna kiran wanda ya bace zuwa ga shirya, suna kuma yin haƙuri game da cutarwar mutane da suke tare da su. Kana malami, kana ko kuma kana shugaba ko jagora, to dole za ka yi ta fuskantar tsangwama da cutarwa da zargi da abin da mutum ya yi da wanda bai yi ba. To malamai Allah ya ba su haƙuri akan ire-iren wa'annan abubuwa. Yuhyuna bi kitabillahi al-mauta, suna raya matattu da littafin Allah. Wa yusiruna bi nurillahi ahlal ama, sannan kuma suna wato haskaka wa makafi hanya da haske na littafin Allah. Yace fa kam min qatilin li iblis qad ahyawhu, mutum nawa ne Iblis ya kashe, malamai suka raya shi. Yace wa kam min dallin ta'ihin qad hadawhu, mutum nawa ne ya bace ya ɗimauce, malamai suka shirye da shi suka dawo da shi kan hanya, in ji Imamu Ahmad bin Hanbal. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa hum fil ardi bi manzilati nujum fi sama, malamai a ƙasa a matsayin su kaman taurari ne a sama. Bihim yahtadi al-hayranu fi zalma, da su ɗimautacce yake shiryuwa a cikin duhu. Wa hajatun nas ilaihim a'zam min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, bukatuwar mutane zuwa ga malamai ya fi girma fiye da bukatuwansu zuwa ga abinci da abin sha. Abinci za ka bukace shi ne sau biyu ko sau uku a wuni, malami kuma baka wadatuwa daga gare shi a kowane lokaci. Wa ta'atuhum afradu min ta'ati al-aba wal ummahat bi nass al-kitab. Ibn al-Qayyim ya ce yi wa malamai da'a ta fi zama farilla fiye da yi wa iyaye maza da mata da'a. Wannan da nassin Alqur'ani, da nassin Alqur'ani. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri ya shafi malamai da kuma jagorori. Zaka sun cancanta a sifata su da wa'annan sifofi da muka ambata. Me yasa ba za a sifata su da wannan ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne magada annabawa, ya ce al'ulama warasatul anbiya? Wannan ai kadai ya ishe su falala. Allah kuma ya yabe su da faɗin sa yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku da kuma waɗanda aka ba wa ilimi, Allah yana ɗaukaka darajojinsu. Wani mai hikima yake cewa al-ilmu yajlu al-ama ala qalbi sahibihi kama yajli sawada adh-dhalmati al-qamaru. Yake cewa ilimi yana yaye makanta daga mai ita, ya ce kamar yadda wata yake yaye duhun dare. Wanda yake cewa falawla al-ilmu ma sa'adat nufusu wala urifat al-halal wala al-haram, fabil ilmi an-najatu min al-makhazi wa bil jahli al-mazallatu war-ragham. Yake cewa in ba dan ilimi ba to da ba wata rai da za ta arzuta, ba wata rai da za ta ci nasara. Wala urifa al-halal wala al-haram, da ba a san halal ba, ba a san haram ba, in ba dan ilimi ba. Ci fa bil ilmin najatu min al makhazi, da ilimi ne ake tsira daga jin kunya da wulakantuwa a duniya da lahira. Wa bil jahli al mazallatu war raghamu, da jahilci kuma ake samun kaskanci da wulakanci.
Wani na ukun su ya ce faman lam yazuq murra ta'allumi sa'atan tajarra'a zullal jahli tula hayatihi, wa man fatathu at-ta'limu hala shababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Yake cewa duk wanda bai ɗanɗani ɗacin wahalar neman ilimi ba ko da na awa ɗaya, to zai kwankwaɗi kaskanci da wulaƙancin jahilci tsawon rayuwarsa. Ya ce wa man fatahu ta'limu hala shababihi, duk wanda koyan ilimi ya kubuce masa a lokacin ƙuruciyarsa bai nema ba, fakabbir alaihi arba'an, to yi masa kabbara guda huɗu li wafatihi, saboda ya mutu ba ya da rai, yi masa kabbara guda huɗu irin wadda ake wa gawa. Wannan yana nuna mana falalin ilimi. Don haka ba abin mamaki ba ne wanzuwar malamai a cikin al'umma ya zama ni'ima ga wannan al'umma, tafiyarsu kuma mutuwarsu ya zama musiba a ban ƙasa ga wannan al'umma. Mutuwar malamai wata baraka ce ake samu da wata kafa ce suke tafiya su bari a cikin addini, wanda ake rasa wanda zai zo ya toshe ta 100%, sai dai aka manta. Ibn Mas'ud yake cewa mautul alimi sulmatun fil Islami la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar. Yace mutuwar malami sulmatun fil islam, wata baraka, wata kafa ce ake samu a musulunci, wani gibi ne ake samu a cikin musulunci wanda la yasudduha shay'un, ba wani abu da zai toshe wannan gibin, makhtalafa al-layl wan nahar, duk caccanzawar dare da yini, mana har abada ba za a samu wanda zai zo ya toshe wannan kafa da suka bari ba. An tambayi Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala, aka ce ma alamatu halakin nas, menene alamar halakar mutane? Sai yake cewa iza halaka ulama'uhum, idan malamansu suka halaka suka mutu. Mutuwar malamai a cikin al'umma shine alamar halakar wannan al'ummar. Abinda yake gaskata wannan maganar yana cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah baya karɓe ilimi fisgewa a matsayin wato intiza'an, ta hanyar fisgewa, yantazi'uhu min al-ibadi, da zai fisge shi daga bayi. Mutum ya kwanta da ilimi ya tashi ya ji babu komai a kansa, ya ji baya iya tuna komai na ilimi da ya sani. Ba ta wannan hanyar Allah yake tumbuke ilimi ba, ba ta wannan hanyar Allah yake zari ilimi ba. Yace walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi ulama, sai dai Allah yana karɓe ilimi ne ta hanyar kama malamai, ma'ana ta hanyar karɓe malaman, kashe malaman. Hatta idza lam yubqi aliman, har sai ya rage ba wani malami da za a kira shi malami. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, to sai mutane su riki wasu kawuka, wasu jagorori jahilai, su tuma rawani, a gansu ana tsammanin su a matsayin malamai, ashe alhali ba malamai ba ne. Fasu'ilu, za su a yi musu tambaya, fa aftau bi ghairi ilmin, su bayar da fatawa ba da ilimi ba, fa dallu wa adallu, sai su bata kuma su batar. Ibn Hajar da ya kawo wannan hadisin a cikin Fathul Bari ya ce fa dalla hadha ala anna dhahab al-ilmi yakunu bi dhahab al-ulama. Wannan sai ya nuni zuwa ga cewa ashe tafiyar ilimi yana kasancewa ne ta hanyar tafiyar malamai. Malaman tafsiri da suka zo kan ayar Qur'ani da ta zo a cikin Suratul Ra'd aya ta 41, da Allah yake cewa awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, shin ba sa gani ne yadda muke zuwa wa ƙasa, yadda muke zakke wa ƙasa, mu riƙa rage ta, muna tauye ta daga sasanninta, daga gefenta. Ƙasa Allah ya ta rage ta ta gefenta, ta matsewa. Ibn Abbas da ya zo sai ke cewa kharabuha bi mauti ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahli alkhairi minha. Tauyewar ƙasa da Allah ya ambata da rushewarta, wannan yana faruwa ne ta hanyar mutuwar malamanta da malaman fiqhun cikinta da kuma ma'abuta alkhairin da suka zo a ciki. Imamu Mujahid ya ce huwa mautul ulama, abin da ake nufi da tauye ƙasa shine mutuwar malamai. Wani mai hikima ya ce al'ardu tahya idza ma'asha alimuha, mata yamut alimun fiha yamut tarafu, kal ardi tahya idza mal ghaisu halla biha wa in aba ada fi akfaniha talafu. Yake cewa ƙasa tana rayuwa ne idan malamin da yake wannan gurin ko yake kan wannan ƙasar yana raye. Mata yamut alimun fiha yamut tarafu, a duk lokacin da wani malami ya mutu a doron duniya, to wani ɓangare ne na duniyar ya mutu.
Wani ɓangare ne na duniyar ya rushe. Sai ce bari in baka misali dan ka gane. Ya ce kal ardu tahya, kal ardi tahya idza mal ghaisu halla biha, kamar ƙasa ce da take rayuwa idan ruwan sama ya sauka a kanta. Zaka kasan ta rayu, ta fitar da tsiro, ta fitar da yabanya, ta fitar da nau'i'uka iri-iri na abinci wanda ake buƙata. Wa in aba, amma idan ruwan saman ya ƙi sauka, adafi akfani hatta lafu, suka kasan tana bushewa, can fari ya kama ta, can rashin abinci ya kama al'umma. To malamai su ne kamar wannan ruwan sama wanda yake sauka a ban ƙasa domin ta rayu. Idan ruwan sama bai sauka ba, ƙasan za ta mutu. Haka idan babu malami a cikin al'umma ko malamin da yake cikin al'umma ya mutu, to wannan al'ummar ita ma ta samu tawaya tare da ita. Mu mutanen Arlit mun ɗanɗani wannan musiba a cikin 'yan tsirarin shekaru, fi bid'i sinin, a cikin 'yan shekarun da ba su kai 10 ba. Mun ɗanɗani wannan musiba ɗaya bayan ɗaya na mutuwar manya-manyan malamanmu. Malami na farko wanda ya rasu, babban malaminmu, jagora, uba, Malam Rabi'u, Allah ya ji kanshi da rahama ya gafarta masa, wanda su ne suka yi gwagwarmayar kafa sunna a wannan gari da ba ta kariya, ba irin wulakancin da ba su fuskanta ba, ba irin musgunawar da ba su fuskanta ba, irin cin mutuncin da ba su fuskanta ba, amma kuma suka ci gaba da haƙuri, suka ci gaba da karantar da al'umma, suna wa'azantar da su har sunna ta kafu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa duk wannan al'ummar ya zamo suna da kamishin abubuwa da suke aikatawa na ibada, za a rubuta musu a mizanin hasanatu ɗinsu saboda gwagwarmayar da suka yi na kafa sunna. Muna addu'a Allah ya haskaka kaburburansu. Shine malami wanda Allah ya ɗauke mana na farko. Bayan shi da 'yan shekaru kaɗan, malami na biyu shi ma Allah ya karɓe mana kayansa, shine Abdulmu'min wanda yake garin Cominak. Malam Abdulmumin shi ma mutuwarsa kowa ya san ta samar da giɓin da har yanzu mun kasa cike shi. Kowa ya san da wannan. Wannan yana gaskata abin da malaman nan suka faɗa wanda muka karanta maganganunsu. Jarabawa ta uku da ta same mu ita ce mutuwar wannan malami Sheikh Muhammad Awwal rahimahullahu ta'ala, wanda a wannan shekara shi kuma Allah ya karɓe mana shi, wanda har yanzu ba mu daina jin raɗaɗin rabuwa da shi ba. To wa'annan malaman waɗanda su sun riga sun cikawa Allah alƙawalinsa, sun bar wani giɓin da ba za mu iya cike shi ba, ba za mu iya cike shi ba. Sai dai abin da ake nema daga gare mu, kowa ya yi ƙoƙari iya abin da yake iyawa don mun ga mun kamanta, ko da ba mu yi abin da suke yi 100% ba. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su, mu yi koyi da haƙurinsu da gwagwarmayarsu da jajircewarsu, ko da ba mu zamo kamar su 100% ba, domin koyi da mutanen kirki wannan rabauta ne. A yanzu da izinin Allah za mu fara karatu daga inda malam ya tsaya, a Sheikh Muhammad Awal, Allah ya ji kanshi da rahama. Za mu yi karatun da gwargwadon abin da Bahaushe yake cewa da babu gara ba daɗi, domin Malam Awwal malami ne wanda yake ya samu karɓuwa a cikin zukatan mutanen da suke wannan masallacin da kuma cikin zukatan Ahlus sunna da suke wannan garin. Ba abin da ya janyo ya samu wannan karɓuwar sai jajircewarsa akan ilimi da kuma kyawawan ɗabi'unsa da halayensa a wajen mu'amala da mutane, da kuma kyakkyawan usulubi da yake da shi wanda yake cike da hikima wajen isar da saƙon Allah, wanda ya kaɗaita da shi a tsakankanin malamai, usulubi da salo na isar da saƙo. Wannan ya sa yana da tasirin da ba wanda zai zo yi tasiri irin nashi. Kuma saboda kasancewarsa shine jagoran wannan makarantar, shine mudir ɗinta, kuma shine limamin wannan masallacin tun lokaci mai tsawo a baya, to zai zamo ya fi kowa sanin abin da 'yan makarantar suke buƙata da wanda suke masallacin, abin da suke buƙata na ilimi da mustawa ɗinsu na ilimi, da wanda suke halartar masallacin wajen karatuttuka, kuma shi ya fi kowa sanin bukatunsu da halayyarsu. Amma ni da aka ɗora min nauyin yin tafsiri a majalisinsa, na saba masa 100% akan wa'annan abubuwa. Ta ɓangaren ilimi, ilimin ba ɗaya ba ne. Ta ɓangaren ɗabi'u da halaye, ɗabi'un da halayen ba ɗaya ba ne. Ta ɓangaren uslubi Da salon isar da saƙo, salon ba ɗaya ba ne. Ta ɓangaren sanin halayyar mutanen da suke cikin masallacin, mun bambanta da juna da ni da shi. Shi yasa na ce za mu yi abin da Bahaushe yake cewa da babu gara ba daɗi. Sannan ina gabatar da matuƙar godiyata ga malamai na wannan tafiya, na wannan ƙungiya ta Ihya'us Sunna, da kuma kwamitin wannan makaranta da wannan masallaci da jagororinsa, da kuma sauran malaman wannan makarantar da ɗaliban makarantar da duk wanda yake da alaƙa da wannan masallaci da wannan makaranta. Ina matuƙar godiya a gare su bisa ga kyakkyawan zato da suka yi a gare ni.
Allahu Akbar.
Bisa ga kyakkyawan zaton da suka yi a gare ni wajen gabatar da ni domin in gabatar da tafsiri a wannan majalisi mai albarka, a wannan wata mai albarka. Ina kuma addu'a a gare su, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kyautata niyyarsu, ya ƙara haɗa kawunansu, ya sanya albarka a cikin al'amuransu, ya musu jagora, ya musu muwafaka a cikin al'amura, ya kuma ba su haƙuri da jajircewa akan abin da suke yi na jagorancin da'awa da kuma jagorancin karantar da ilimi. Ina fata ga Allah subhanahu wata'ala ya sanya ni a inda suke zatona. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ni in zamo a gurin da suke zato, yanda suke zatona su same ni kamar haka ko kuma fiye da haka. Ina roƙon Allah kuma ya taimake ni akan sauke wannan nauyi da suka ɗora mun, da kuma bani muwafaka da ikhlasi da sadadi a wajen abin da zan faɗa da kuma abubuwa da za mu aikata na ibada baki ɗaya. Abu ne wanda yake sananne, malam yana gabatar da tafsiri da littafi mai suna Tafsirul Qur'an lil Usratil Muslima wal Atfal na Sheikh Sa'ad Yusuf Mahmud Abu Aziz rahimahullah, wanda littafi ne takaitacce, littafi ne wanda yake muktasar, babu faɗaɗawa a ciki, saboda kun ji manufar wallafa shi, lil usra al muslima wal atfal. An wallafa shi domin fami ta musulmi. Usra shine fami, domin fami na musulmi da kuma mai al atfal, yara matasa wanda suke tasawa a fagen neman ilimi. Shi yasa yayi shi tare da takaitawa. Wannan kuma yana nuni zuwa ga hikimar malam, saboda kasancewar masallacin masallaci ne na makaranta, kuma galibin ɗaliban da suke makarantar matasa ne da yara da kuma iyayensu wanda suke zuwa halartar karatuttukan. Wannan shi yasa ya zaɓi wannan littafin bisa ga kyakkyawan zaton da nake masa, saboda ya zama karantarwa ce ga fami baki ɗaya da kuma matasa da suke karatu a wannan makaranta. Da haka, da izinin Allah, za mu ci gaba da wannan littafi da malam yake karatu da shi, sannan kuma za mu ci gaba daga inda ya tsaya in Allah subhanahu wataala ya yarda. Sai dai a wasu matsaloli waɗanda muka ga suna ɗan buƙatar bai wato ɗan ƙarin haske da kuma wani ƙarin taudihi, to za mu yi wannan bayanin, za mu ɗan ƙara haske insha Allah a wasu gurere da gwargwadon iko. Malam, Allah ya ji kanshi da rahama, yana cikin Suratu Shu'ara. Suratu Shu'ara aya wato ita ce sura ta 26 idan mutum ya faro daga Fatiha. Sannan ya tsaya da karatu a aya ta 104. Ya tsaya a aya ta 104, ƙarshen kissar Ibrahimul Khalil alaihi salatu wassalam. Da izinin Allah za mu ci gaba daga aya ta 105, wadda ita ce kissar Annabi Nuh alaihi salam. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: kadzabat qaumu Nuhin al-mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am, wa'annan ayoyi da malam ya karanta su ne ayoyin da suke ɗauke da kissar annabin nan wanda aka fi sani da Annabi Nuh, wanda shine annabin farko, wato manzo na farko daga cikin manzanni. Allah ya ce kadzabat qaumu nuhin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. A can akwai inda ya ambaci kalmar al-arzalun. To kasancewar malam wanda yake tafsirin littafin yana kawo ma'anil kalimat, ma'ana kalmar da take bakuwar kalma, to sai ya kawo ta sai ya gaya muku ma'ananta. Shi yasa nan a littafi wanda suke da littafin ya rubuta ma'anil kalimat, sai ya ɗauko kalmar al-arzalun. Wannan kalmar ta al-arzalun ta zo a cikin aya ta 111, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Kalmar al-arzalun ya ce arada, wato abin nan arazilun nas, abin da yake nufi kaskantattun mutane. Al-arzalun shine kaskantattun mutane, ay siflatihim wa ahli al-khissati fihim, shine kaskantattun su da kuma wanda suke ma'abuta kaskanci daga cikin su, shine ma'anan kalmar al-arzalun. Kafin mu zo kanta sai malai ya ce kuma at-tafsir, sai kawo tafsiri, ya ce kadzabat qaum nuhin al-mursalin, sai ce taqaddama ma'anahu, ma'anar wannan ya gabata, yana nufin can cikin suratul Hijr an ambaci wannan, wato an ambaci irin wannan a cikin suratul Hijr. A can kuma yayi bayani, yayi tafsiri dangance da abin da ake nufi da wannan kalmar kadzabat. In aka ce kadzaba shine ma'anan ya karyata. Da aka ce kadzabat aka kawo shi tare da ta'anisi saboda kawai kalmar qawm tana nufin jama'a, shi yasa aka ce kazzabat, wata jama'a kenan, qaumu nuh, jama'an nuh sun karyata. Karyatawa ana karyatawa ne ta hanyoyi guda biyu. Ana karyatawa ta hanyar girman kai da juhudi, ja'in ja, shine mutum ya karyata abu, yayi girman kai, yayi jayayya da shi bayan a zuciyansa ya san gaskiya ne. To wannan wani nau'i ne na karyatawa, irin karyatawan Fir'auna, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da gaskiya Bayan zukatansa sun yi yaƙini da wannan gaskiyar. Amma me yasa suka yi jayayya? Saboda zalunci da girman kai da kuma neman ɗaukaka. Sannan akwai nau'in ƙaryatawa na biyu, shine ƙaryatawa da zuciya amma a gaskata da baki. Shine abin da ake kira munafirci. Shine ƙaryatawa irin ta munafirci. Su zo gaban manzan Allah munafikai su ce nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Da ka kaga sun zo da baki sun ce mun shaida cewa kai manzan Allah ne, amma Allah ya ce Allah ya shaida cewa Allah ya san cewa wa'annan munafikai ƙarya suke yi. Kaga wannan wani nau'i ne na takribi kenan, ƙaryatawa ta hanyoyi guda biyu, ko ta hanyar ka yarda zuciyanka ta yarda amma bakinka ya ƙaryata, wannan shi ake cewa juhudi, shi ake cewa girman kai. Ƙaryatawa nau'i na biyu shine zuciyanka ta ƙaryata amma bakinka ya gaskata, shine munafikai kenan. Ya zo da baki ya ce na gaskata, na yadda da kai, na yi imani da kai, amma kuma a zuciyansa ba haka ba ne. Ya yi wannan don ya cimma wata manufa tashi ko wani guri da yake da shi a cikin zuciyarsa. To mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata, duk da Allah bai bayyana mana nau'in ƙaryatawar ba, amma muna fahimtar ƙaryatawa ce irin ta juhudi da ja'inja da girman kai, saboda abubuwan da za mu gani a gaba. Ina fata an fahimta. Allah ya ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata, aka ce qaumu Nuh. Idan aka ce qaumur rajuli shine aqriba'uhu alladhina yajtami'una ma'ahu fi jaddin wahid. In aka ce qaumu din mutum, su ne makusantansa wanda suke haɗuwa da shi a kaka ɗaya, wanda suke haɗewa a kaka guda ɗaya. Amma mutum yakan iya zama cikin wa'insu mutanen da ba danginsa ba, ya daɗe a cikinsu, sai a kira su ƙaumuhu, mutanensa. Saboda me? Saboda daɗewar da ya a cikinsu sun zama kamar danginsa, kamar mutanensa. To nan da Allah ya ce ƙaumu Nuhin,
Kula min da lokaci da ya cika awa guda.
A nan malam ya ce aifin nasab, ma'ana ‘yan uwansa a cikin annasab, kamar da zai zo a can gaba, is qala lahum akhuhum Nuhun, sai ce aifin nasab, fin nasbi. Kenan qaumuhu a nan ana nufin ‘yan uwansa ne na jini, ‘yan uwansa ne wanda suke da dangantaka da shi. Suka ƙaryata wa al-mursalin, mutanen annabi Nuh sun ƙaryata al-mursalin, sun ƙaryata manzanni. Me yasa aka ce sun ƙaryata manzanni tare da cewa annabi Nuhu kawai suka ƙaryata? Domin mun ce kafin annabi Nuhu babu wani manzo, Annabi Adamu ne shi kuma Annabi Adamu annabi ne ba manzo ba ne. Ya zama annabi kuma saboda laruran dole sai an samu annabi wanda Allah zai riƙa magana da shi a lokacin. Shi yasa ya zama annabi. Annabi Adam zuri'ansa da suka tashi karkashinsa, su kuma suka tashi a matsayin wanda suke kan addininsa. Da haka shi annabi Adam annabi ne ba manzo ba ne. Manzo na farko shine wa? Shine annabi Nuh. To sai aka ce sun ƙaryata manzanni, alhali ba wani manzo da ya gabata a baya. To me ake nufi da sun ƙaryata manzanni? Malamai suka ce saboda ƙaryata manzo guda ɗaya kamar ƙaryata dukkanin manzanni ne. Idan ka ƙaryata manzo guda ɗaya daga cikin manzannin Allah, to kamar ka ƙaryata dukkanin manzannin Allah ne baki ɗayansu. To kasancewar annabi Nuhu da wanda za su biyo bayansa ƙaryata ɗaya daga cikinsu ƙaryata dukkaninsu ne, sai aka ce sun ƙaryata manzanni maimakon a ce sun ƙaryata manzo wanda shine annabi Nuhu. To wannan shi yasa aka kawo shi da jam'i, aka ce al-mursalin, sun ƙaryata manzanni. Wanda a nan ma da ya ce taqaddama ma'anahu, ya ce iz qala lahum akhuhum Nuhun, a yayin da dan uwansu Nuhu ya ce da su, mala ya ce aifin nasab, dan uwansu a nasaba, dan uwansu na nasaba. Annabi Nuh tare da mutanansa, bayanansa ya zo a gurere daban-daban a cikin Alkur'ani. Ya zo a suratul Araf, ya zo a suratul Hud, ya zo a suratul Mu'minun, haka kuma ya zo a suratul Nuh can gaba. Amma ko ina yakan zo da salo daban-daban wanda ya saba ma salon da ya zo a wani guri. Wannan yana daga cikin hikimar ƙididdiguwar kissoshi a cikin Alkur'ani. A kawo kissar annabi a nan, a kawo ta a can, duk inda ta zo sai kaga ta zo da wani ƙarin fa'idan da ba a same shi a can ba. To suka ce nasabar annabi Nuh tana tikewa zuwa ga Shis ibn Adam, Shis dan annabi Adam.
An ambaci Annabi Nuhu a cikin Alkur'ani sau 43, a guri 43. Mutanen Annabi Nuhu sun kasance gumaka suke bautawa. Dalilin da yasa suka fara bautar gunki shine an samu wasu malamai daga cikinsu, wasu waliyai mutanen kirki, mutum wato mutum biyar, malamai guda biyar da suka zauna suka karantar da addini, suka kira mutane zuwa ga musulunci. Bayan rasuwarsu sai shaidan ya zo musu da wata bid'a, ya zo ma mabiyansu, almajiransu da wata bid'a cewa kar ku bari tarihi ya manta da wa'annan malamai naku guda biyar. Sunansu Waddan da Suwa'an da Yaghutha da Ya'uqa da Nasra. Sun zo a cikin Suratu Nuh: wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna Waddan wa la Suwa'a wa la Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. To wannan manya manyan waliyai ne da aka yi a baya a tarihi. Shi ɗaya ce kar ku bari tarihi ya manta da su, da haka ku kafa gumakansu, ku sassaka gumakansu, sai ku kafa a majalisansu inda suke koyar da ilimi. Idan mutane suka zo suka ga hotonsu, suka ga gunkinsu, wannan zai kara musu karsashi, domin a lokacinsu ba a hana sassaka gunki ba. Idan suka zo suka ga gumakansu zai kara musu karsashi a wajen ibada, sannan su kuma tarihi ba zai manta da su ba. Duk wanda ya zo za a ce wannan kakanku ne wane, wannan wane ne, wannan wane ne. To kaga sai ya shigo musu ta wannan ƙofar, sai suka ga eh, yin hakan abu ne mai kyau. To sai suka sassaka gumakan ba dan su bauta musu ba, kawai dan saboda wannan manufa da muka ambata. Bayan shekaru masu tsawo da suka wuce, ilimi yayi karanci, jahilci yayi yawa, sai shaidan ya dawo sai ya ce wa jikokin jikokinsu, wa'annan gumakan da kuka gani su ne allolin iyayenku, da su ake musu ruwan sama. In suna buƙatar ruwan sama ko suna da wata buƙata, sukan zo wajen wa'annan gumakan ne su roƙe su, sai su biya musu buƙata. Sai suka fara zuwa wajen gumakan suna roƙo, kafin a ce mai shirka ta game ƙasa, shirka ta game duniya. To shi ne sai Allah ya aiko Annabi Nuhu, wanda shi ne manzan farko, kamar da Allah ya ce kana nasu ummatan wahida, kana nasu ummatan wahida wa ba'asa Allahu nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Mutane da sun kasance al'umma ɗaya akan addini ɗaya tsawon ƙarni 10, kamar da Ibn Abbas yake faɗa, shekara 1000 ana akan addinin Annabi Adam, babu shirka, sai dai sabo, dai saɓani, wannan ya kashe wannan, an yi kaza wannan, amma dai babu shirka. To sai Allah sai wato sai fakhtalafu, sai mutane suka saba. Dan kana nasu ummatan wahida, ana kaddara fakhtalafu. To sai suka saba, suka dawo suna shirka. Fa ba'asa Allahu nabiyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa, ana nufin manzanni, suna masu bishara, suna masu gargaɗi. To manzan farko da Allah ya fara aikowa shine Annabi Nuh alaihi salam. Allah ya aiko shi zuwa ga waɗannan mutane wanda suka shahara da bautar gunki, wanda ya sha wahala a cikinsu, saboda ya share kusan shekara 950 yana wa'azi. Walqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ta'ala ce mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, sai ya zauna a cikin su shekara 1000 in ban da shekaru 50. Wannan shekaru ne na wa'azi, amma duk da haka suka kafirce masa, suka yi ta azabtar da shi. Fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun, sai ruwan tufa ne ya kama su alhali su suna azzalumai. To shine nan Allah yake ba mu kissar a taƙaice. Yace mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Iz qala lahum akhuhum Nuhun, a yayin da dan uwansu Annabi Nuhu ya ce da su, dan uwansu a nasaba, ya ce da su ala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Ai ala tattaquna Allah fala ta'sawhu bishirki wal ma'asi, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Kada ku saba masa ta hanyar aikata shirka da ayyukan sabo. Sun karyata annabinsu a lokacin da ya zo yana musu nasiha, yana musu gargaɗi, yana ce da su ala tattaqun, ai ala tattaquna Allah, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Allah da ya halice ku, ya arzurta ku, ya ba ku kyakkyawar rayuwa, shin wannan bai cancanta ku kiyaye dokokinsa ba?
Ku daina haɗa shi da ababen bauta, kuna ƙyale bautarsa shi kaɗai. Allah subhanahu wata'ala ya sifata su da ‘yan uwa a gare shi, saboda shi ɗaya ne daga cikinsu. Su ya san, sun san nasabarsa, kuma sun san darajarsa, kuma sun san tasawarsa. Ɗan uwansu ne na jini, ba ɗan uwa na addini ba, domin su mushrikai ne, shi kuma musulmi ne, annabi ne mai imani. Don haka akhuhum da aka ambata ana nufin ɗan uwansu ta ɓangaren dangantaka, ta ɓangaren nasaba. Me yasa aka ce ɗan uwansu? Dan a nuna musu ai ɗan uwanku ne, kun san shi, kun san iyayensa, kun san kakanninsa, kun san tasawarsa har girmansa. Idan yana da wani hali mara kyau da kuka sani wanda zai sa ku karyata shi, ku faɗa. Shi yasa aka ce ɗan uwansu, dan a nuna musu matsayinsa a tattare da su. Ya ce da su: ala tattaqun, inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce, ay mu'tamanun ghairu muttaham, ni manzo ne wanda yake amintacce, ba wanda ake tuhumarsa da wani abu na ƙarya ko ha'inci ko wani abu ba. Kuma haka Allah yake tsarkake annabawa kafin ya aiko su. Duk annabin da Allah zai aiko shi, to tun yana ƙarami Allah yake tsare shi daga aikata abubuwa na ha'inci da ƙarya da sauransu. Za ka yi ce ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce, kun san amanata, kun san matsayina a cikinku. Da ka ina umurtan ku ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, domin ni manzo ne sananne a tsakankaninku, sananne wajen riƙo da amana, sananne a wajen rashin yaudara da alghashu. Ba ku sanni da wannan ba, ba ku sanni da ƙarya ba. Da ka ni manzo ne. In aka ce rasul, shine annabin da Allah ya aike shi zuwa ga wata al'umma kafira. Annabin da Allah ya aike shi cikin wata al'umma musulmi masu imani muminai, wannan shi ake ce masa annabi. Ta iwa ya zo da sabuwar shari'a, ta iwa ya zo da shari'ar annabin da ta gabata, amma an aiko shi ne a cikin al'umma mumina, ya zama kamar malami yana karantar da su. Wannan shine annabi. Manzo kuma shi ne wanda za a aike shi zuwa ga wata al'umma da ta kafurta, shi ma ta iwa a aike shi da sabuwar risala, ta iwa kuma ya ci gaba da risalar annabin da ya gabace shi, amma dai an aike shi zuwa ga wata kafirar al'umma. Wannan shine ta'arifi na ar-risala, bambanci tsakanin ar-risala wa nubuwa, kamar da Ibnu Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa an-nubuwat. Sabanin da ya shahara a bakin malamanmu cewa annabi shine wanda aka yi masa wahayi aka ce kare ga kowa, manzo kuma shine wanda aka yi masa wahayi aka ce kuma ya isar da shi zuwa ga al'umma. To wancan ta'arifi da Ibnu Taymiyyah in ka bi diddigin dalilai, to zaka ga yafi ƙarfin dalili. Yace to ni a gare ku manzo ne, rasul ne, saboda su kafirai ne, an aike shi ne zuwa ga wannan al'umma kafira. Sannan aminun ne, ni amintacce ne. Fattaqullaha wa ati'un, da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kuma ku yi min da'a. Ma'ana fi ma ya'murukum bihi, ku yi min da'a a cikin abin da Allah yake umurtan ku da shi. Fattaqullaha wa ati'un, ma'ana matuƙar al'amari na kamar ya haka yake, kun san ni da wa'annan sifofi da na ambata, kun san cewa ni manzo ne, kun kuma san cewa ni amintacce ne, kuma gani dan uwanku, kun san tasawata, kun san iyayena, to wannan ya kamata ku yadda da ni, ku kiyaye dokokin Allah wanda ya aiko ni da su, wa ati'un, kuma ni ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Wayannan abubuwa guda biyu su ne wanda suke tabbatar da kalmomin shahadan nan guda biyu. Wato taqwallah ita ce take tabbatar da kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. To abin da yake tabbatar da wannan kalmar shahada shine takawa, kiyaye dokokin Allah. Dan ka faɗi la ilaha illallah da baki kuma ka zo a aikace ka saba mata, to kaga wannan faɗa da baki din ba zai amfane ka ba, sai ka kiyaye dokoki. To wannan kiyaye dokokin shi yake tabbatar da kalmar shahadarka. Ibn Mas'ud yake cewa man qala la ilaha illallah la nusaddiquhu hatta yusaddiquhu amaluhu. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ba za mu gaskata shi ba sai aikin sa ya gaskata shi. Dan ka zo da baki kana la ilaha illallah ce ba za mu gaskata ka ba sai aikin ka ya gaskata ka. Muhammadur Rasulullah ko kuma Nuhun Rasulullah ga mutanen Annabi Nuh, Haka suke cewa, kamar da muke cewa Muhammadun Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, su ma haka suke cewa ashhadu anna Nuhan Rasulullah, ashhadu anna Nuhan Rasulullah, haka su ma suke faɗa. Don haka kalmar fa'ati'un ita take tabbatar da shahadatu anna Nuhin Rasulullah, abin nan anna Nuhin, abin nan anna Nuhan Rasulullah. Ita ce abin da take tabbatar da shaida cewa anna Nuhan Rasulullah, tabbas annabi Nuhu manzan Allah ne zuwa ga wa'annan mutane. Ba zai tabbata ba cewa sun gaskata annabi Nuhu har sai sun yi masa da'a, ko sun cewa annabi Nuhu mun yarda cewa kai manzo ne, mun shaida cewa kai manzon Allah ne. Wannan shaidawar ba za ta yi amfani ba sai sun yi mai, sai su yi wa annabi Nuhu da'a. Shi yasa ya ce fattaqullaha wa atiyun. Kamar wannan al'umman ne, dole sai mun kiyaye tauhidi, mun kiyaye dokokin Allah, kalmar shahada mu ta tabbata. Ba dole sai mun yi biyayya ga sunnar Manzon Allah, mun yi watsi da bid'a da bid'o'i, sannan shahadar mu game da annabi Muhammadu manzon Allah ne ta tabbata. Kenan wannan lafazi na fattaqullaha wa ati'un yana tabbatar da kalmar shahadodin nan guda biyu. Yace wa ma as'alukum alaihi ajra wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Yace kuma ba na roƙon ku wani abu na sakamako, wani abu na lada akan wannan aiki da nake muku na da'awa. Ay la atlubu minkum ajran ala nushi lakum, ba na neman wani lada daga gare ku akan nasiha ta a gare ku. Nasihar da nake muku bana cewa in na kare ku biya ni. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na sakamako na bai zamo ba face daga wajen ubangijin halittu. Ai addakhiru thawaba zalika inda rabbi, ina taskace ladan aiki na a wajen ubangijina. Ubangijinsa shine wanda yake mahaliccinsa. Kalmar rububiyya tana nufin alkhaliqu, wanda yake mahalicci, almaliku, mamallakin halitta, arraziqu, wanda yake arzikta halitta. Wanda shine ma'anar rabbu, mai tarbiya, mai tarbiyantar al'umma, halittarsu, mallakarsu da kulawa da su, da kuma arzikta su zuwa ga bukatunsu, arzikta su da abubuwan da yake bukatunsu ne. Yace to sakamako na yana wajen Ubangiji na, wanda shine Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi yake nuna maka ikhlasin annabawa akan abin da suke na isar da saƙon Allah. Suna isar da saƙon Allah ne ba don neman wani sakamako na duniya ba, suna isar da saƙon Allah ne domin neman sakamakon lahira. Suna neman sakamakon da yake wajen Allah ne, ba sakamakon da yake wajen mutane ba, ba sakamakon da yake wajen mutane ba. Da haka yake cewa ba na neman wani sakamako daga wajenku, domin sakamako na, ladana yana wajen Allah. Allah shi ne wanda zai biya ni aikin da nake. To wannan shi yake nuna wajabcin ikhlasi a cikin da'awa. Dole wanda zai yi da'awa ya kira mutane zuwa ga addini, to ya zamo ya tsarkake niyya, ya yi wannan dan Allah. Wannan shi ne zai sa da'awan ta yi tasiri. Wannan shi ke nuna maka wato rashin ikhlasi a cikin da'awa yana sanyawa da'awar ta yin tasiri. Mu lura mu gani a ƙauyuka ko wasu garuruwa da muka tashi, a inda zaka ga wani malami ya zo daga wani gari ya zo wajen wa'azi, sai a ce an yi bakon malami ya zo wa'azi. Bakon malami ne, dama ya hardace wa'azin, ya iya shi, shi kaɗai dama ya iya. Bayan wannan kana ce mishi wani bai iya ba, dama wa'azi ne kawai na cin kasuwa. Idan ya zo gari ya yi wannan wa'azin, gobe zai wuce wani gari. To zai yi wa'azin da yake ya riga ya iya wa'azin kuma ya ƙware shi, ya tsara shi kamar waƙa. In ya zo yana yi, duk sai kun tsorata, ku ta kuka, abin ya kama zukatan mutane, a yi ta kuka. Sai ya ƙare wa'azin, sai ya miƙo hannu, to a kawo na sadaka. To duk abin da ya faɗa ɗin nan sai ka ji ya cire daga zuciya. Ina fata fahimta. Bayan abin ya yi tasiri, amma yana miƙa hannu ya ce to a kawo, a kawo, a kawo, ya fara bara ko ya fiddo magani da layu ya fara talla, ko ya fara tallan barori da sauransu. To sai kaga duk abin nan da kuka samu a zuciyanku na imani da tsoron Allah, duk sai ku neme shi ku rasa.
Saboda rashin ikhlasinsa ya kore tasirin da'awarsa. Dan mutum yana son da'awarsa ya yi tasiri, to dole sai ya yi ta da tsarkakakkiyar niyya. Abin da kake nema na duniya, Allah zai baka shi ko da baka yi dan shi ba, domin a rubuce yake, Allah zai iso maka da shi ta inda baka yi tsammani ba. Kar ka yi dan shi, ka yi dan Allah. Ko da baka yi dan shi din ba, in Allah ya rubuta zai zo maka, zai zo. In Allah ya rubuta arzikin zai zo, ko sakamakon duniyan zai zo, zai zo. Kuma ko ka yi dan shi din, in Allah bai rubuta zai zo ba, ba zai zo ba. To sai ka yi dan Allah. In ka yi dan Allah, to shi Allah zai rubuta maka rabanka da duniya. Shi Allah shi zai baka rabanka da duniya, ya zama a matsayin bonus, sakamakon da'awarka kuma za ka same shi a wajen Allah. Amma idan ka yi dan duniya ko dan neman duniya, to sai zama abin da ka samu na duniya ɗin shine rabanka. In mutum ya je lahira sai a ce: "Azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha." Kun riga kun tafiyar da kyawawan ayyukan ku tun a duniya, kuma kun ji daɗi, kun ji daɗi da abin ku. Kayi dan duniya kuma an baka, ka samu duniyar, ba shi kenan ba? Iya rabanka kenan. Allah ya kare mu daga wannan, Allah ya tsare mu daga wannan. Ashe wanda zai yi da'awa ba da kyakkyawan niyya ba, to bai koyi da halin annabawa ba. Domin halin annabawa shine suna yin aikin su na da'awa domin Allah. Shi yasa kowane annabi zaka samu yana da sana'a. Sai ka ji an ce wannan annabin makiyayi ne, wannan annabin manomi ne, wannan annabin makeri ne, wannan annabin kuma mahauci ne. Duk tarihi ya nuna annabawa suna da sana'a. Wani kafinta ne, yana harkar sassaka wannan abin nan, kwabobi da gadaji da wane ne. Annabawa dukkaninsu suna da sana'a. Maza Allah yake mana ishara zuwa ga Annabi Hud, yake cewa bai taba cin wani abu ba sai abin da ya nema da hannunsa. Shi baya cin wani abu sai abin da da hannunsa ne ya nemo shi. To kaga wannan shine halin annabawa wanda ya kamata masu da'awa su yi koyi da su, wanda shine zai sa da'awan ya yi tasiri, ya haɓaka ko ina ta shiga sassan duniya. Amma in dai da manufar duniya za a yi, to ba inda za mu shi. To ya gaya musu wannan don su san cewa ba wai yana yin abin da yake yi ba ne don neman abin da yake hannunsu su mutanensa, yana yin abin da yake yi ne don Allah. Daka wannan ma ya isa ya sa su gaskata shi. Ya ce ba na neman ku wani abu na lada, in ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na bai zama ba face a wajen ubangijin halittu. Ya ce fattakullaha wa ati'un, daka ku ji tsoron Allah kuma ku yi mun da'a. A nan mali ya ce takarrara ta'kidan ko kuma karrara ta'kidan, ya maimaita wannan jumla bayan ya faɗe ta a baya, fattaqullaha wa ati'un. A nan kuma ya sake maimaitawa, ya ce saboda ƙarfafa maganar, ta'kidan, zai ya ƙarfafa maganar. Wasu kuma malamai suka ce a wannan ta'asis ne, ta'asis ne, yana nuna cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi min da'a, ku yi min biyayya, saboda ba na neman wani abu na lada a wajen ku. Sai zama ta'asis ne ba ta'kid ba ne. Ba na neman wani abu na sakamako a wajen ku, lada na yana wajen Allah. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, wato ku ji tsoron Allah, wa ati'un, kuma ku yi min da'a, ku yi min biyayya. To haka wa'annan ayoyin suka bayyana mana cewa Annabi Nuhu ya kutsa wannan hanya wadda take cike da gwaninta tare da mutanensa a wajen kiransu zuwa ga Allah. Shi ya zaburar da su zuwa ga abubuwa guda uku. Abu na farko, ya bayyana musu cewa shi ɗan uwansu ne, shi ɗan uwansu ne. Daga wannan zai sa su karɓe shi. Sannan ya bayyana musu amanarsa, ya ce ni amintacce ne a gurinku, kun san amanata. Sannan ya bayyana musu ta'affufinsa, kamun kansa, cewa ba yana yi ba ne don neman wani sakamakon duniya, ba yana yi ba ne don yana neman wani sakamako a wajensu. Duk abin da yake nema daga wajen Allah yake neman sa. Duk abin da yake nema na sakamako a wajen Allah yake nema, ba a wajen wani daga cikinsu ba. To wa'annan abubuwa guda uku, in su ba masu taurin kai ba ne, ba masu juhudi ba ne, ba masu girman kai ba ne, to da sun isa su sa su yi imani da Annabi Nuhu. Amma ba su yi imani da shi ba. Sai suka ce da shi qalu anu'minu, karanta dan maimaita ta kaɗan.
Qalu anu'minu.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
Ma ana bi taridil mu'minin.
وما أنا بطارد المؤمنين.
In ana Allah illa nazir.
إن أنا إلا نذير مبين.
Ubangiji ce qala anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, sai suka ce anu'minu laka, shin yanzu za mu yi imani saboda kai? Kaga sai suka buɗe da istifham lil inkar. Anu'minu laka, wannan istifham ne ta inkari. Yanzu so kake kai mu yi imani laka domin ka? Kaga ba su ce anu'minu bika, sai suka ce anu'minu laka, mala so kake mu yi imani saboda kai? Wattaba'aka al-arzalun, alhali kaskantattu ne suka bi ka. Ai wa qad ittaba'aka arazilun nas, alhali haƙiƙa kaskantattun mutane ne suka bi ka. Ai akhissa'uhum, mala ya ce ai ma'ana kaskantattun su, akhissa jam'u khasis ne, ma'ana kaskantattun su, alhali kaskantattun mutane ne suka bi ka. Tambayarsa suke yi, tambaya ta inkari. Wannan shine raddin su. Wannan kuma shine dama hanyar makangari kangararre. Idan aka zo masa da gaskiya, ana faɗa masa gaskiya, to zaka ga ya ɗauki bore, zaka ga ya harzaka, to sai ya fara neman me zai yaba maka na sharri. Karo na farko kenan, me zai yaba maka na sharri ko kazafi ko kaskanci ko wulakanci, ya nuna kai ba kowa ba ne, baka cancanta a bika ba. Idan ya ga bai nasara a nan ba, sai ya ɗauki matakin mai ƙarfi, kamar yadda su ma za su ɗauki wannan a gaba, da za su ce za su kore shi, sai ya ɗauki matakin amfani da ƙarfi. Idan suka ga bai tasiri ba, sai a haɗa kai da hukuma. Idan wannan bai tasiri ba kuma, sai su koro muku wawayensu su yi ta zagin ku. To an zo ƙarshe kenan, daga nan ba wani kuma sauran wata hujja. Da haka sai suka ɗauki matakin farko, shine bari su kaskanta shi da mabiyansa. Suka ce yanzu so kake mu yi imani da kai alhali kaskantattu ne suke bin ka? Al'arzalun jam'u arzal ne, wanda shine al'aqallu min ghairihi fil mali wal jahi wan nasab, wanda yake shine mafi yafi kowa kankancin dukiya, kankantar dukiya da kuma daraja da kuma nasaba ta dangantaka. Su ne al'arzalun. Wajen dangantaka shi ba dan kowa ba ne, wajen dukiya kuma ba ya da dukiya, talaka ne shi, wajen daraja kuma ba ya da wani abu na kima da daraja a cikin mutane. To sai suka ce wa Annabi Nuhu, so sai kake mai imani da kai alhali ire-iren wa'annan su ne suka bi ka? Sun faɗi wannan bayan Annabi Nuhu ya kira su zuwa ga ikhlasi, zuwa ga tsarkake ibada domin Allah. To sai suka ce so kake mu yi imani da kai alhali kaskantattu ne, talakawa marasa galihu, su ne wanda suke bin ka? To wannan mantakin, ma'ana wannan amfani da kwakwalwar wanda Alkur'ani yake hakaito mana a nan, ya hakaito shi a gurere da yawa a cikin Alkur'ani, akan harsunan da yawa daga cikin majiya daɗi. A duk lokacin da Allah ya aika musu annabawa, to sukan jefe su da irin wannan magana, ko su kaskanta su ko su wulaƙanta su. Da haka sai suka fara da manzon farko wanda shine Annabi Nuh. Suka ce za mu yi imani da kai alhali kaskantattu ne suke bin ka? Qala, sai ce wa ma ilmi bima kanu ya'malu, ni ba ni da wani masaniya, ba ni da wani abu na ilimi game da abin da suka kasance suna aikatawa. Ai wa ma ilmi bi amalihim, inna ma alayya albalagh, ba ni da wani abu na masaniya game da aikinsu, kadai abin da yake kaina shine me? Shine isar da saƙon Allah. Wannan shine raddin da Annabi Nuhu ya yi musu. Yace aikin da suke aikatawa ban san me suke aikatawa ba, da haka sakamakon su yana wajen Allah. Wannan ya gaya musu haka ala sabilil istinkar lima wajahuhu bihi, ta fuskar yi musu inkari akan abin da suka fuskance shi da shi. Yace ni ba ni da wani abu da ilimi game da ayyukansu, wanda ya san haƙiƙanin niyoyin da suke cikin zukatansu shine wa? Shine Allah. Ni aiki na kawai in karɓi abin da ya zo daga gare su na zahiri, in ga sun yi abu na zahiri, da zahiri zan mu'amalce su. A zahiri kuwa mutanen kirki ne, suna ibada kamar yadda Allah ya yi umarni. Abin da yake cikin zuciyarsu ban sani ba.
Da haka ba ni da wani masaniya game da abin da suka kasance suna aikatawa. In hisabuhum, ai ma hisabuhum wa jaza'uhum illa ala rabbi. Ba wani abin da ya zamo shine bincikensu, hisabinsu da bincikensu da kuma sakan ka musu akan aikinsu bai zama ba face akan Ubangiji na. Ubangiji na shi zai musu bincike, shi zai musu hisabi, sannan kuma shi zai sakan ka musu akan ayyukan da suka aikata. Yace law tash'urun, inda kun sani, ai law ta'lamu, inda kuna da masaniya. Mana inda kun sani, da inda kuna da ilimi, to da kun san cewa su ba kaskantattun mutane ba ne. Ko da su kaskantattu ne a idan ku, masu daraja ne a wajen Allah. Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Yasu da dama zaka ga mutum a cuccure kansa, a cuccure jikinsa budu budu, alamar talauci da wahala, amma da zai wa Allah rantsuwa ya ce na rantse sai Allah ya yi ruwa yau, to yau sai Allah ya yi ruwa dan kar ya kafara, saboda matsayin da yake da shi a wajen Allah. To akwai irin waɗannan mutanen. Haka ku ne kuke ganin su kaskantattu, wannan a ilimin ku ne, amma a zahiri su ba kaskantattu ba ne. Sannan sakamakon su ba a kaina yake ba, yana wajen Allah. Su suna da wajibin abin da Allah ya dora musu su aikata, ni kuma ina da wajibin abin da Allah ya dora mun in aikata, ina aikatawa, wanda shine isar da saƙon Allah. Na isar musu da sako, sun karɓa, a zahiri suna aikata abin da Allah ya umarce su. Binciken abin da yake cikin zuciyarsu wannan kuma ba nawa ba ne, na Allah ne. Amma inda kun sani, to da ba za ku kalle su a matsayin kaskantattu ba. In hisabuhum illa ala rabbi law tashkurun. Wa'annan masu raunin a riyawarku, hisabun su ba wajena ba yake, hisabun su yana wajen Allah. Allah shi ya san baɗinin su, ya san halayyar su fiye da ni. Amma law tash'urun, ay law kuntum min ahli al-fahmi wash-shu'ur, inda kun kasance cikin ma'abuta fahimta da shu'uri game da haƙiƙanin al'amurra, ku bambance mai kyau da mara kyau, to da kun san cewa wa'innan ba kaskantattun mutane ba ne, su ne manyan mutanen, su ne masu darajar, su ne masu kimar a wajen Allah. Dama kuma kima da ake samu ta wajen Allah ita ce a burtuciya, inna akramakum indallahi atqakum, mafi takawarku shine mafi darajar ku a wajen Allah. Daraja ta duniya ba ita ce ake kallo ba, daraja ta lahira wadda mutum zai samu a lahira. So da dama zaka ga mutum a duniya ana bin sa da jiniya, ana masa kaza, ana masa kaza na girmamawa, amma a lahira kaga mala'iku suna jibgarsa za a kai shi wuta. Wani kuma a nan duniya ka gan shi a kaskance, a wulakance, ana wulakanta shi, amma a lahira kaga mala'iku suna masa rakiya kamar yadda ake wa gwamnati rakiya za a kai shi aljanna. Wadda ita ce daraja ta ƙarshe, ba wannan daraja ta duniya ba. Lokacin tsayawa yayi, da haka sai mu yi haƙuri a nan. Aka ce ana yin tambayoyi ko?
Tambayoyin sai dai Allah.
Lokacin tambayoyi ya wuce.
A nan za mu dakata, tambayoyin sai dai gobe.
Ok, to shikenan, wanda yake da tambayoyi sai ya rubuto, idan gobe in mun zo sai a karanta tambayoyin, sai a yi bayanin su insha Allah. Kenan daman karatun awa ɗaya ne ko mun cika awa, da haka sai mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Malam, sai a rufe addu'a.
Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wataala karatukan da aka yi, Allah subhanahu wataala ya sanya musu albarka. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna da mu da iyayenmu da sauran al'umma da sauran abokan baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya muna muwafaka.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل بلدنا رخاء برحمتك يا أرحم الراحمين، سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج حمل المهمومين ونفس كرب المكروبين وقد الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.